لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni'ima mafi daraja ita ce ni'ima ta imani. Muna kuma godiya gare shi da ya sanya mu daga cikin masu ƙoƙarin bauta masa bisa tafarkin sunnar annabinsa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara haskaka mana wannan ni'ima da falalar zama cikin ɗaliban ilimi waɗanda suke neman sanin Allah da annabinsa. Wannan wa'azi da Sheikh Ahmad Abu Amina, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi mana dangane da rayuwa gaba ɗaya, wasiyoyi ne masu tsada daga wasiyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan a ce a rayuwarka iya abin da ka koya kenan, wallahi ka koyi komi da komi. Saboda dukkan rayuwar nan, ribarta a ɓangaren addini da ribarta a ɓangaren rayuwa duk yana cikin wannan hadisin. Ka ci moriyar abubuwa guda biyar kafin kishiyoyinsu guda biyar su same ka, kuma dole sai sun same ka. Idan ka ga bai same ka ba, to baka samu ni'ima guda biyar ɗin ba ne kuma ka tabbata a kansu. Amma matuƙar ka samu kuma sun ɗore, to dole sai na biyunsu ya zo ya same ka, shine sauran guda biyar ɗin. Duk wanda yake raye, wallahi sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan duk wanda yake samartaka, wata rana sai ya tsufa, sai dai in ya mutu, amma in dai yana raye, wallahi sai ya tsufa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Sannan duk wanda yake ji da wadata, to akwai ranar da zai rasa. Kai, akwai ma rashin da ke cikin wadata wanda gara irin wadatar rashi wanda babu akan rashin da ke cikin wadata. Shine mutum yana da dukiya, amma dukiyar bata masa abin da yake nema ba. Dukiyar da ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar da gashi yana da ita amma bata masa amfani ba, to gara ita akan wanda dama bai samu ba. To duk wanda ya samu dukiya sai ya samu rashi. Babban rashin da yake kan dukiya shine a nan ka same ta, kuma a nan za ka tafi ka barta. A yadda yau kana matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a garinku, ko a ƙasarku, ko a nahiyarku, ko a duniyarku, duk waɗannan misalai da na faɗa, akwai waɗansu mutane a yanzu da haka suke. Yanzu wani a nan garin shi ya fi kowa wadata, wani a nan ƙasar shi ya fi kowa wadata, wani a wannan nahiyar shi ya fi kowa wadata, wani a wannan duniyar shi ya fi kowa wadata. Amma nan gaba kaɗan za a yi lokacin da ya fi kowa a duniya talauci, saboda yana da kuɗin, amma yanzu kuɗin ba nasa ba ne. Akwai lokacin da za a yi wanda mutum yana wannan duniyar bai barta ba, amma ga mala'ika ya zo za su tafi, kuɗin kuma suna nan, amma ba zai iya kashe ko kwabo ba wa kansa, balle ya kashe shi akan lahira. Me amfanin dukiyar da ba a yi amfani da ita ba kafin a rasa ta? Sannan ka yi amfani da damar ka kafin ka rasa damar. Duk wanda yake da dama, aro Allah ya bashi ita. To babban abin da za mu lura da shi a cikin wannan hadisi shine farkon hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim, ka ci gajiyar, ka ci moriyar, ka ci ribar waɗannan abubuwa kafin ka rasa su. Abin da ake nufi da ganima shine ribar kafa. Duk wanda ya je yaƙi ba don ganimar ya je ba, ya je yaƙin ne domin neman lahira.
Shi yasa Allah ya ce ku je jihadi saboda Allah, Allah zai baku abun da kuke nema, shine yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannat tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul azim. Sai Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha. Akwai wani abun na ribar kafa, shine samun ganima, nasrun min Allah wa fathun qarib. Don haka waɗannan abubuwa da kake ji, ka yi ƙoƙarin cin ganima kamar yadda wanda ya je yaƙi yake ƙoƙarin ya tsakuri wani abun da zai yi amfani da shi ya more shi a nan duniya, ko kuma ya ci moriyar abun ya amfane shi a lahira. Yanzu gashi nan kamar muna farfajiyar yaƙin ne. Shine Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim, ka ci ribar su. Idan ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin ka auna da rayuwarka, baka buƙatar ayoyi da hadisai da aka yi ta ja ɗin nan, rayuwarka ma kaɗai ta ishe ka darasi, ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ballantana an ja maka aya, an karanta maka hadisi. Yawan ayoyin da malam ya ja a cikin karatun nan ba zan iya lissafo su ba a yanzu. Yawan hadisan da ya ja ba zan iya lissafo su ba a yanzu. Amma in na barka a ƙwaƙwalwarka kaɗai ka auna, da ya ce rayuwarka kafin ka mutu, rayuwarka kafin ka mutu, ina so ka tuna da wani lokaci da za a yana zuwa, lokacin da mala'ika zai zo ka gan shi da idonka. Allah ce wa antum hina idin tanzurun. Akwai lokacin da mala'ika zai zo ka gan shi, sannan za ka iya ganin ‘yan uwanka da suke wurin, amma yanzu in ka tashi yin magana ba za ka iya magana da su ba, sai dai ka yi da wannan mala'ika. Kana ganin su, amma ba za ka iya ganin su ka nuna musu alamar ganin ba, don ba ma za su gane kana ganin su ba, ko sun sa hannu ba za ka kyafta ido ba. Amma mala'ika kaɗai za ka iya mai da hankalinka a kansa. Yaushe za ka bar wannan lokaci ya zo maka baka shirya masa ba? Shine rayuwarka kafin ka mutu. Ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya zo maka. Akwai lokacin da zai zo wanda wani ciwo zai zo maka, gashi kamar kana da lafiya, amma lafiyar ba za ta iya maka amfani ba saboda ka kamu da wani irin ciwo. Akwai wani bawan Allah da na sani, Allah ya ji kansa da gafara. Kafin rasuwarsa, wannan bawan Allah ya samu matsala ta baya iya motsi da hannunsa, baya iya kuma yin magana da harshensa, amma yana gani da idonsa garau, kuma yana ji da kunnensa garau. Amma ɗan lokaci ƙanƙani, wannan bawan Allah yana da wata wasiya da yake so ya faɗa mai muhimmanci, amma kuma yana gani kamar lokacin bai yi ba tukunna, shi yasa da bai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ku manta ba, ya ce duk wanda yake son wasiya kar ya bari ya kwana biyu bai rubuta wasiyar ya sa a ƙarƙashin matashinsa ba. Wannan bawan Allah ya je asibiti, sai zama yana so ya faɗa, amma wanda yake so ya gaya wa bai samu zuwa ba. Sai ga wannan bawan Allah ya zo, shi yake gaya mun da kansa, ya ce na je na tsaya a gaban wani abin tausayi. Sai ya ce wa matarsa da take jinya, ki ce wane ya zo. Lokacin yana iya magana. Kafin wane ya hau abin hawa ya iso, wallahi harshensa ya karye, in ya zo magana sai dai magana ba za ta fito ba. Sai ya na nuna alamar akwai abin da yake so ya faɗa. To sai ta ce ba zai iya magana ba, hala harshensa ya karye, a bashi takarda mana ya rubuta. Wallahi aka bashi takarda, hannunsa ya kasa tsayawa ya riƙe alƙalami. Aka bashi ya kasa riƙewa. Aka miƙa masa waya aka ce ya yi typing, ya riƙe hannun yana haka, wallahi ya kasa rubutawa kuma ya kasa faɗa a rubuta. Kuma ga magana a zuciyarsa, yana ganin su sai ya fara kuka yana girgiza kansa. Wannan shine hayataka qabla mautika. Wannan bawan Allah ya mutu? Bai mutu ba. Tun a duniya ka gane amfanin Rayuwa ka gane amfanin lafiya. Wannan harshe da yanzu nake magana da shi, wallahi akwai lokacin da zai zo wanda ba zan iya magana da wannan harshen ba kuma ina da rai. Wannan dama ce da kake iya faɗa, ka buɗe bakinka. Sai Allah ya ce idan za ka yi magana ka faɗi alheri, akwai lokacin da zai zo wanda alherin ma ba za ka iya faɗa ba balle sharri. Ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya zo maka. Ciwon da ba zafi yake ji ba fa shi yanzu, ba wani wuri ne ya sa ba jini ke fita a jikinsa ba, yana kwance lafiya ko an zaunar da shi ba zai iya rubutawa ba kuma ba zai iya magana ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci moriyar samartakarka kafin lokacin da tsufa za ta same ka. Duk abin da kuka ga matasa suna yi a yanzu, to duk wani dattijo da ya wuce wannan shekarun yana fatar ina ma da zai zama irin ku. Duk alherin da mutum ya taɓa yi yana samartaka, sai an kai lokacin da zai ga wannan abin da yin ya kasa wallahi. To ballantana wani alherin ma muke yi yanzu. Duk yawan alherinka idan ka tsufa sai ka ce ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai cuna ina ma da na yi mai yawa wa rayuwata. To ballantana waɗanda ba su ma yi alherin ba. Haka kuma ya ce damar ka kafin ka rasa damar. Muna da damammaki, kowanmu akwai damar da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi dama ta dukiya, wani Allah ya bashi dama ta ilimi, wani Allah ya bashi dama ta lafiya da ƙarfi, wani Allah ya bashi dama ta iya magana, wani Allah ya bashi dama ta farin jini, wani Allah ya bashi dama ta nan, ta nan, ta nan. Babu wanda baya da wata dama tasa, babu kuma wanda bai rasa wata dama ba da aka ba wani. Kowa a cikin mun nan yana da wani abin da Allah ya bashi, ya kuma ba wani irin abin da shi kuma ba a bashi ba. To nakan kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ce ka yi amfani da shi ba damar wani ba. Ya ce faragaka, damar ka kai, qabla shugulika, kafin ka rasa wannan damar. Bai ce ka yi amfani da damar wani ba. Ka dubi yadda addini yake da sauƙi. Da sai Allah ya ce ka je ka nemo damar wani ka yi amfani da ita. Duk yadda aka ce idan zan yi wa'azi da karantarwa in yi amfani da kalmomi na hikima da basira irin na Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ba zan iya ba. Dama ce Allah ya bashi wanda ni bai bani ba. Amma Allah ba zai tambaye ni damar da ya bashi ba. Allah zai tambaye ni ne ni damar da ya bani na yi amfani da ita. Don haka kowa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, kar ya rinka duba damar wani. Kai ma akwai abin da Allah ya baka, yaya kai amfani da shi yanda zai amfane ka? Shine faragaka qabla shughuli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Mutane da yawa an musu warwaso akan ni'ima guda biyu, shine as-sihhatu wal farag, da lafiya da samun dama. Muna da lafiya kuma mun samu dama. Duk wanda kaga ya zo nan yana jin wannan maganar a yanzu, to yana da lafiya ne yasa ya zo nan. Duk mara lafiya yanzu yana kwance bai ma samu zuwa nan ba. Don haka kai da kake da damar da kai ake yi. Wanda duk yake kwance a matsayin mara lafiya kuma sai aka kai masa yake ji, kai ma da sauran lafiya tun da ka ji har ka fahimta, ka yi amfani da wannan daman, saboda idan ma baka da asiha to kana da alfara. Kar ka bari lokaci ya ƙure maka. Lokaci ya ƙure wa waɗansu da yawa, kuma wannan mota ta rayuwa ba za ta tsaya ba, tana ci gaba da tafiya. Mutane da yawa wannan tafiya ta tafi ta bar su. Ita ce tafiya ta rayuwa zuwa ga inda za a je bayan an gama rayuwar. Dama babba da Allah ya baka a matsayinka na musulmi shine Allah ya baka imani, kuma Allah ya sa ka fahimci wane ne Allah, ka kuma fahimci akwai lahira. Ka zama cikin alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan damar da Allah ya baka ya hana mutane da yawa. Ba kowa ne Allah ya bashi wannan damar ba. Yanzu wani Allah ya bashi dama kawai don ya maka hidima ne a duniya.
Ya kera maka mota ka hau, ya kera maka babur ka hau, ya kera maka waya ka buga, ya kera maka riga ka sa, ya kera maka takalmi ka hau. Ana ta bugawa daga garuruwansu ana ka maka. Shi kuma wa malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabon komi idan ya mutu. Wannan mutum an halicce shi ne kawai don ya maka hidima, amma ba a halicce shi don ya yi wa kansa hidima ba. Yana da amfani a duniya? Bai da amfanin komi. Kai Allah ya baka dama, sun wahala, kai ka sa don ka yi imani. Me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ka nema wa kanka lahira ba? Duk wanda Allah ya bashi damar da yake iya jin wa'azi ya gane, don Allah ya yi amfani da wa'azin. Yanzu kafiri Allah bai bashi wannan damar ba, ba ma zai saurari wa'azin ba, ballantana ya ji me ake cewa a ciki. Tunda Allah ya sa kana iya jin maganar da nake yin nan, don Allah kar ka bari ta wuce a banza baka ci moriyarta ba. Wani Allah bai bashi damar da zai ji ba ma, balle ya amfana da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu waɗannan shawarwari guda biyar waɗanda dukkan rayuwarmu suna ciki ne. Samartakarka da rayuwarka gaba ɗaya, da ɗan daman da ka samu na lokaci, da lafiyarka, da kuma dukiyarka, komin ƙarancinta dai kana da wani abu. Kar ka bari lokacin da zai zo wanda ba za ka iya kashewa ba. Wani bawan Allah ya zo zai mutu, bai da lafiya, sai wani abokinsa ya ce masa, wane, kana da dukiya da yawa, ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, nayi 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 da kai akan ka gina masallaci, ba ka yi masallaci ko ɗaya ba wane. Na ce ka gina makaranta, ba ka yi makaranta ko ɗaya ba wane. Wannan rashin lafiyar naka ba a sanya zai ƙare ba, ka gina masallaci mana wane. Ya ce sai na warke. Wallahi ya ce sai na warke. Abokinsa wanda suka riƙa harka tare shi ya zo yana gaya mu. Ya ce yayyayi da shi, ya ce ka bari mana in na ji sauƙi, wancan karon ba na yi rashin lafiya ba, ba na warke ba. Sai wannan mutum mala'ika ya zo ya ce ya zo su tafi. Kuma wallahi sun tafi, bai sake dawowa ba har yau. Da ya tafi sai wannan mutum sai ya tara 'ya'yansa, sai ya ce yanzu an yi lissafin dukiyar da babanku ya bari, akwai kuɗaɗe cash da wanda suke banki, da waɗanda yake ya ba da jari, da waɗanda ya kaza ya yi kaza. Waɗannan kuɗi yanzu sun kai wajen miliyan 60, banda gidajen mai, banda motoci, banda gidajen haya, banda filaye, banda sauran kadarori. Sai ce a cikin miliyan 60 ɗin nan, ku dai 'ya'yan nan su nawa ne, da maza da mata, ba wasu masu gado sai waɗannan, kawai su ne za su raba, sai uwarsu guda ɗaya. Sai ce ku taimaki babanku, na yi na yi da babanku ya gina masallaci bai gina ba. Yanzu a nan unguwar su wane sun fara ginin masallaci, an kai linta, an zo sauran rufi ne, ba su da kuɗin rufewa, ku rufe mana ku ƙarisa. Wannan kuɗin kwata-kwata mai yiwa ba zai wuce naira miliyan 5 ba. Ku ware miliyan 5 ɗin sai a raba muku miliyan 55. Wallahi tallahi babban su ya sauri ya ce kai, gaskiya ba za a yi gaskiya da sakel fa. Ya ce baba fa bai yi niyan masallaci ba fa, inda baba ya yi niyya da ya yi makansa, a raba mana kuɗin mu kawai, wanda yake son masallaci ya makansa. Wallahi abin da ya ce kenan. Sauran yaran suka ce gaskiya ne. Shine ya zo ya ce mun wai dan Allah in zo in yi ma yaran wa'azi. Na ce ranka ya daɗe, ba zan samu dama ba. Yanzu wani wa'azi za ka yi ma waɗannan? Laifin waye? Laifinsu ne? Inda ubansu ya yi amfani da damarsa da ya yi masallaci, kuma da sun gane masallaci yana da amfani, ba sai ka gaya musu ba. Shi yasa ba a yi wa Allah wayo. Wallahi ba su yi wannan, ba su rufe masallacin nan ba, suka raba kuɗinsu. Shi kuma ba zai samu komai ba daga cikin kuɗin da shi ya tara ya wahala. Yanzu yaran za su raba su more abinsu. Ka ci moriyar arzikinka tun kafin ka zo ka rasa ta. Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gane gaskiya mu yi aiki da ita tun lokaci bai ƙure mana ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya yafe mana.
Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.